رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، hadarin iyaye, shahannai, 'yan uwaye baki ɗaya, khususan almajirai a cikin wannan zaure mai albarka, zauren alkiblanmu, inuwanmu, tutanmu, abin alfaharinmu, a Dr. Alhaji Uthman Nuhu Sharubutu, bi ma'ana National Chief Imam baki ɗaya. Mun samu babban bako da ya zo muna a wannan wuri zai amfanar da mu. Shi wannan babban bako ya kamaci kowa san kowa ne ne shi. Bawan Allah ne cikakken tawadu'i, wanda ya zama na a cikin ƙasashen Afirka da muke alfahari da ita, baƙin fata da ya fara samun doktor a cikin ƙasan Masar, bi ma'ana Jami'at al-Azhar, shine wannan bawan Allah, Doktor Ahmed Tijjani. A faifin mutumin Kano, mutumin Najeriya ne a cikin ƙasar nan na Zaria. Ya Allah madauki sarki ya kawo mana shi a wannan zaure mai albarka. Game da irin ababen da yake riƙe da shi, takhassusin shi a cikin Jami'at al-Azhar da ya zama na duniya sun ci amfaninsa shine kan lugga. Akwai littattafai da ake alfahari da shi a cikin doron ƙasa da ya zama da dukkan almajiri ya kamace a ce ya karanta wannan littafi. Na farko littafi ne na Nahawu Ajurumi. Wannan bawan Allah ya muna sharhin wannan littafi, zai muna bayani kuma akan wannan abe. Akwai littafi na biyu, Matan Ibn Ashir, ɓangare ne na canin fikihu, Imamu na Imam Malik ya zo ya yi sharhi kan wannan littafi kuma zai bayani a kansa duk baki ɗaya. Bugi da ƙari, duka ɗan ɗarika abin alfaharinsa shine Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Manyas. Akwai littafin da ya wallafa na sarf, Tuhfatul Atfal. Wannan bawan Allah ya yi sharhin wannan littafi. Ina ji iyaye na magana kan cewa wai baƙa bakin mai shi ya fi daɗi, saboda shi mun ba shi fage game da irin ababen da ya tsara cikin wa'annan littattafai duk baki ɗaya, ya ba mu labarinsa kuma mu ci amfanin abin da ke tare da shi. Muna gode wa Allah da ya kawo shi wannan ƙasa. Muna roƙon Ubangiji kuma in Allah zai koma da shi gida, ya koma da shi gida lafiya. Abin da ya bari a can ya zo nan ga ya je tare da su a cikin ƙoshin lafiya. Muna ƙara masa addu'a, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara kiya mana shi, kai kawunsa Allah ya sa albarka. Abin da zai kawo masa ɓaci cikin rayuwa ko cikin bacci ne, muna roƙon Ubangiji Allah ne satar da shi gabarinsa. Mutum ne mai ke kayawa cikin mota ke harka, muna roƙon Ubangiji albarkacin mafificin halitta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko fanca kar Allah ya sa ya gani akan hanya. Allah ya sa an dace baki ɗaya. Saboda shi mun mika abin magana zuwa gare shi ya amfanar da mu game da abin da ya zauna da mu a wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, shukran, shukran. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘Yan uwa musulmi, manya-manyan malamai da almajirai irinmu da Allah ya haɗa mu a wannan dausayi mai albarka, dausayin ilimi, dausayin tarbiyya, wanda take da tarihi da ya kusa ko ya kai shekara 100 ana gudanar da hidiman addini, hidiman ilimi, tarbiyyan al'umma, kira zuwa ga addinin Allah, wato zawiya da makaranta na babban limamin wannan ƙasa mai girma, mai albarka, mai tarihi, wato ƙasar Ghana. Babban malami Sheikh Usman Sharubutu. Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa albarka, ya ƙara watsa amfaninsa da albarkansa a cikin al'umma, ya amfanar da mu da albarkokinsa a duniya da lahira, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin wanda yake wannan waje mai albarka da wanda yake bibiyanmu daga nesa, muna ma kowa sallama irin ta addinin musulunci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda kuka sani, wannan tafiya tamu tafiya ce da take da fuskoki da yawa. Fuskarta ta farko, ziyara a cikin Allah saboda Allah. Na biyu, ziyara na 'yan uwantaka da taimakekeniya a cikin ilimi da kuma kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan taimakekeniya zai gudana ƙarƙashin bita da muraja'a na karatun ilmomi mabambanta har guda biyar zuwa shida. Na farko daga cikinsu, ilimin larabci, sanin yaren Alƙur'ani, yaren hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yaren musulunci, wanda duk wanda yake addinin musulunci bai san wannan yaren ba, bai da alaƙa da wannan yaren, zai ta haɗuwa da matsaloli iri-iri. Sai dai kyan zuciyarsa da addu'arsa da rahamar Ubangiji ta tsirar da shi, musamman a zamanin da muke ciki, saboda zai zama kaman bol, kaman ƙwallo, a buga shi nan, a buga shi nan. A ko'ina a duniya akan samu masu wasa da addini, amma ba inda ake wasa da addini da sunan ilimi kaman ƙasashen da yarensu ba larabci ba ne, masu jin larabcin ba su da yawa. Kowa zai jawo aya ya fassara ta yadda take so, duk masu kallon shi a malami kuma za su yadda. Zai jawo hadisi ya fassara shi yadda yake so, duk masu kallon shi a malami za su yadda. Haka zai jawo maganganun malamai ya juya su yadda yake so. Wanda a duk sanda wannan yaren ya watsu a cikin al'umma, to wannan wasan da barna zai ragu, saboda waɗanda kake magana da su idan an kauce suna iya ganewa. Nassin da ka jawo, in baka karanta daidai ba suna gane ba a karanta daidai ba, in ba a fassara daidai ba ma suna gane ba a fassara daidai ba. To dole duk wanda zai magana da sunan ilimi ya zama yana taka tsantsan, zai je ya yi bincike kafin ya magana, in zai magana kuma zai bi a hankali. To ilimi ne mai matuƙar muhimmanci, wanda daga cikin wasa da addini da ƙoƙarin ƙara rikita al'umman musulmi, sukan wannan ilimin da nuna cewa ba komai bane a cikin al'umma ko ba komai bane a musulunci. Musulunci daban, yaren larabci daban. Mutum zai iya sanin addini bai san yaren larabci ba, zai iya sanin yaren larabci bai san addini ba. Wannan duk mughalatat ne da ƙarin wasa da hankali da dilmiyar da mutane. Tun da aka fara ilimi a musulunci har zuwa yau, malaman musulunci sun yi ijma'in cewa ba a sanin musulunci ba a san yaren larabci ba. Babu wani mai ansa sunan malami da ya shizuzi akan wannan. Ba a iya sanin musulunci ba a san larabci ba. Sanin larabci daban, zaman larabci a baki daban. Mutum zai iya sanin larabci amma a baki baya iyawa, saboda ba da shi yake magana ba, bai zauna da larabawa ba. Amma duk abin da aka faɗa a larabci yana ji da kyau, yana fahimta, zai iya yiwuwa ma sama da balarabe.
Zai karanta, zai gane abin da ya karanta da larabci, zai iya yiwa sama da balarabe, amma ba larabcin a bakinsa. Wanda mafi yawancin iyayenmu da malamanmu na ƙasar Hausa da ƙasashen musulman da ba larabawa ba haka suke. A cikinsu akwai waɗanda suna fahimtar larabci sama da larabawa, sai dai da yake ba da shi suke magana ba yau da gobe ba shi a bakinsu. To irin wannan sanin muke nufi. Idan ka ji za ka fahimci abin da ake nufi da kyau, idan ka karanta za ka gane da kyau, ko ba shi a bakinka ba matsala ba ne. To irin wannan sanin addini ba a sanin addini sai da shi. Duk wani wanda zai maka tarjaman Alƙur'ani daga yaren larabci zuwa wani yare, daga cikin ma'anonin da ƙur'ani ke da shi ya yi ƙoƙari ne ya baka 1 cikin 100. Ma'anonin Alƙur'ani ba yaren da ke iya ɗauka in ba yaren larabci ba. Duk wani wanda zai maka tarjaman hadisin annabi zuwa wani yare ya yi ƙoƙari ne mene ya baka 1 cikin 100. Ba yaren da zai iya ɗaukan ma'anonin hadisan manzan Allah in ba larabci ba. Hakanan duk wani littafi na malamai da suka rubuta, aka zo ana mai da shi wani yare, to ijtihadi kawai ake, ana ɗanɗana maka wani abu ne. Da za ka ci gaba da karatu. Alaikumussalam wa rahmatullah. Alaikumussalam. Sannunku da zuwa. Sannunku, sannunku da zuwa, sannunku, sannunku, sannunku. Masha Allah. Ya Rab. Sannunku, sannunku da zuwa, sannunku da, masha Allah. Alhamdulillah, masha Allah. Sannunku, masha Allah. Alhamdulillah. Da za ka ci gaba da karatu har Allah ya haskaka maka ka san larabcin, za ka gane cewa tarjaman da ake maka ɗanɗana maka kawai ake yi. So duk wanda yake zuwa a cikin al'umma yake ƙoƙarin nuna cewa sanin larabci ba komai ba ne, za a iya sanin addini ba a san larabci ba, to abu biyu ne. Na farko dai bai sani ba, bai iya ba, shi ma ya san bai sanin ba, to shi yasa bai son kowa ya sani. Wannan bai taƙaita akan yaren larabci ba, duk ilmomin da muke da shi na musulunci, duk wanda kaga yana sukan shi bai san shi ba ne. Saboda haka bai san a wuce shi. Man jahila shay'an adahu, kamar yadda suke cewa. Duk wani ilimi ka ji wani na sukan shi, to bai san shi ba ne. Duk wanda bai san larabci ba zai soki larabci, zai nuna larabci ba komai ba ne. Wanda bai san ilmul hadisi ba zai ta sukan hadisi, ya nuna ba komai ba ne, ilimin rashin kunya ne, kaza kaza kaza. Wanda bai san fikihu ba zai nuna ba komai ba ne, ce maganganun mutane ne, ra'ayoyi ne. Al'ilmu ma ƙala fihin nasu haddasana wa ma siwahu wasawisu shayatini, kamar yadda wani ke cewa. La, fikihu ba komai ba ne, shirme ne, saboda bai san shi ba. Duk ilimin da mutum bai sani ba, in dai ba yana da kyan zuciya da kwatantawa ba, sai kaga yana ƙoƙarin sukan shi, yana nuna ba komai ba ne. A matsayinka na ɗalibin ilimi, kakka yadda ka ƙyamaci wani ilimi saboda wani ya soke shi, dan bai san shi ba ne yake sukan shi. Sannan abu na biyu, jahili ne. Duk wanda yake sukan ilimin larabci yake nuna ba komai ba ne, to ba abin da ya sani a addini. Sai dai yana cikin jahilai ne ko ƙungiyanci ta bashi malanta. Ita kuma ƙungiya ta baka malanta, to za ta rufe ido. Ko ma me ba za ta yadda ta ƙwace malantar nan naka ba, kar ta kunyata kanta. To iliminmu na farko shine ilimin larabci. Ilimin larabci yana da ɓangarori da yawa.
Abin da ake nufi da ilimin larabci, ilmomin da za su mai da wanda ba balarabe ba kaman balarabe wajen fahimtar yaren larabci. Larabcin da muke magana ba wai larabcin yanzu da ake yi a ƙasar Saudiyya ba ake yi a titi, ko larabcin da ake yi a ƙasar Masar, ko larabcin da ake a ƙasashen Larabawa. Wannan yarurrukan yanzu da ake da ƙasashen Larabawa, bambancinsu da Hausa kaɗan ne. Ba mu da alaƙa da wannan yaran, ba mu da buƙatansa, ba zai amfanar da mu komai ba. Yaranmu ya fi shi. Amma larabcin da muke magana, larabcin da Alƙur'ani ya sauka da shi, larabcin da manzan Allah ya yi magana da shi sallallahu alaihi wasallam, larabcin da sahabbai suka yi magana da shi, larabcin da aka rubuta littattafan musulunci da shi, wannan larabcin muke magana. Ga wani akan mimbari saboda tsabar rikicewa da rudewa ya ce maka larabci daban addini daban. Za ka je Saudiya ka samu Larabawa ba san addini ba. Wannan a wurin malamai ai ba ma balarabe a doron ƙasa. Larabawa sun ƙare a wajen malaman larabci. Larabawa a wurin malaman larabci tun bayan hijiran annabi da ƙarni biyu ba balarabe a doron ƙasa. Duk wanda ya zo bayan shekara 200 da hijiran annabi ba balarabe ba ne a wurin malaman larabci. Bambancinmu da shi kaɗan ne, yadda za mu sha wahala wajen koyon larabci shi ba zai sha wahala haka ba, saboda ya fi mu kusa da shi. Larabcin da muke magana a kansa dole a sani ba shine larabcin da ake a titi ba, ba wannan larabcin a titi. Larabci ne da ake koya a makaranta. Larabci ne wanda balarabe in bai koya ba shi ma bai san shi ba. Larabci ne wanda walillahi alhamd ba wai a yau ba, tun shekara 1000 da ya wuce, wanda ba balarabe ba baki kamar Abu Usman al-Jahiz, masu karatun adab da larabci na san sun san wannan suna, baki ne irinmu, amma ya yi karatu mai zurfi a larabci da adabi da falsafa mausu'i. Larabawan asali sun zauna a gaban shi ya koya musu larabci fiye da shekara 1000 da ya gabata. Al'imamu Sibawaihi ba balarabe ba ne, ɗan wajajen ƙasan Iran ne, koyan larabci ya yi, ya koyar da larabci. Wannan larabcin ake magana. Ma'ana duk yadda kake, ko an haife ka a Makka da Madina, asalinka da komai larabawa ne, in dai ka zo bayan ƙarni na biyu sai ka koya za ka iya, in baka koya ba baka sani ba. Wanda ya fito daga China zai koya maka wannan larabcin. Wannan larabcin shi muke magana da shi. Da yawa ana ruɗa mutanenmu a nuna cewa irin larabcin da ake yanzu a ƙasashen larabawa shi muke magana a kan shi a ilimi. La, shi aslan malamai ma suna cewa ba larabci ba ne. Da mutum zai rantse ya ce a yau ba zan magana da wani yare ba in ba larabci ba, in yayi da wa'annan yarurrukan da Laraba ke magana da shi, malaman fiqh na cewa sai yayi kafara, saboda ba larabci ba ne. Hakanan a fiƙihance a malikance, huɗuban juma'a da sharaɗinta a wurin mu Malikawa da malamai da yawa sai an yi ta da yaren larabci fasihi mai saja'i, irin huɗuban da larabawa suke yi zamanin annabi. In muka zo karatun fiƙihu, muka zo wajen salatul juma'a, wajen huɗuba, za mu ji sharaɗoɗinta. To da za ka zo kai huɗuban juma'a da gargaliya ake cewa ko amiya na Laraba da suke yanzu, huɗuban ba ta yi ba, sallar ba ta yi ba. Saboda haka ba wannan larabcin muke magana ba, dole a fahimci wannan da kyau. Wancan larabcin yanzu da ake a ƙasashen larabawa, illa lura ta sa kana rayuwa a can, za ka buƙace shi don kai magana da su. Daga ka bar ƙasan bai da amfani a wajenka. To ilimin larabci, idan aka ce ilimin larabci, ana nufin ilmomin da aka samar da su domin wanda ba balarabe ba ya karanta su ta ƙarƙashinsu ya zama kaman balarabe. Balarabe irin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yanda sahabban manzan Allah suke jin Ƙur'ani ya ratsa su su fahimce shi, kai ma ya zama in ka ji Alƙur'ani zai ratsa ka, za ka fahimce shi haka. In za ka bi littattafan hadisi, ka binciko ayoyin da sahabban manzan Allah sanda suka ji suka ce ba su gane ba a yi musu tafsiri, za a ga ba su wuce a irga su da yatsu ba. Daga sun ji suke ganewa 100%. Kamar yanzu ni da nake magana da Hausa yaranmu, a cikin maganan da na yi daga farkon magana zuwa yanzu an kasa 100, kashi 90 a nan ba wanda yake da bukatan a yi mai sharhinsa, saboda yaranmu ne. Ka ce wai baka gane ba me ake nufi da kaza, me ake, baka da buƙata. Inda abin da baka gane ba ba zai wuce 10 cikin 100 ba in ya kai. So haka nan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda larabcin da Qur'ani ya sauka da shi yaran su ne, da shi suke numfashi. Daga sun ji Alƙur'ani yake ratsa su, suke fahimtar abin da ya ƙunsa, abin da yake isarwa. Hakanan in manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu magana, manzan Allah ya masahabbai magana, ya faɗi hadisi ya musu magana, waninsu ya ce ya Rasulallah ban gane me kake nufi ba, ka bi a littattafan tarihi da hadisi, za ga ƙwaranni ne, daga annabi ya faɗa suke ganewa. Haka su ma sahabbai sanda suke isar ma 'yan bayansu abin da suka samu wajen annabi, daga sun faɗa ake ganewa. To hadafin ilimin larabci ya mai da kai wajen fahimtar larabci kaman sahabi, wajen fahimtar alƙur'ani da hadisi kaman sahabi. Al'imamu Shatibi yana cewa a cikin littafinsa Al-Muwafaqat, me yasa fahimtar magabata salaf, ma'ana sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in da kuma manya-manyan malamai jagorori a musulunci, fahimtar su take hujja? Sanda na kawo ayan Alkur'ani na ce ma'ananta kaza, sai in kafa hujja da cewa sahabi wani haka ya fassara ta, tabi'i wani haka ya fassara ta, tabi'ut tabi'in wani haka ya fassara ta, imamu wani Ibnu Jarir tabari masalan haka kaza haka ya fassara ta, Ibnu Kasir kaza ya fassara ta, Al-Qurtubi kaza ya fassara. Me yasa muke kafa hujja da fahimtar su? Ba wani abu ba ne bambancin mu da su, sanin larabcin da suka yi. Haka Shatibi ke cewa bambancin fahimtar mu da fahimtar waɗanda ake kafa hujja da fahimtar su wajen fahimtar Qur'ani da hadisi, mustawan da suka kai a fahimtar yaren larabci ba mu kai ba. Idan ka kai wajen to ba bambanci, sai dai in sahabi ne shi a gaban shi aka yi, kai ba a gaban ka aka yi ba. Haka nan in tabi'i ne, tabi'ut tabi'in, tun da ya fi ka kusa da zamanin annabi sai ya fi fahimtar abin da annabi ke nufi a kanka. To ilimin larabci hadafinsa ya sa kai da kanka in ka ji alkur'ani ka ji hadisi ka fahimce shi kamar yadda sahabbai daga sun ji suke fahimta. Ilmomin larabcin nan suna da yawa, akwai usul, akwai furu. Malamai na cewa farillai a cikin ilmomin larabci wanda mutum ba zai kai mustawan fahimtan addini ba sai da su guda uku ne. Na farko ilimin da ake kira da suna ilmun nahwu, shi ya fi girma, shi ya fi ƙarfi, shi ya fi daraja a cikinsu guda uku. Na biyunsu ilmu sarf, na ukunsu ilmul bayan, wanda yake magana akan haƙiƙa da majaz, tashbih, isti'ara, kinaya da sauransu. Waɗannan guda ukun su ne gimshiƙan larabci. Duk ilimin larabcin da ba su ba yana bayansu ne, kamar ilmul ma'ani akan al-ma'ani thanawiyya, annikat wa tara'if, bai kai matsayin ukun da suka gabata ba. Haka ilmul badi, ado ne, adanta magana, ka kawo wani abu wanda hadafinka da shi kawai maganan naka ya kyau a zahirinsa.
Almuhassinat bai kai ukun da suka gabata ba. Hakanan ilmul arud bai kai ukun da suka gabata ba, da sauransu. Waɗannan ukun su ne asas. To a cikin waɗannan guda ukun, biyun farko muke so a wannan rihilan, a wannan dauran, mu karantar da asasiyat ɗinsu, foundation ɗinsu, wanda wanda ya mai da hankali ya bibiyi abubuwan da muka yi, to ko da kansa idan ya dage zai samu rabansa a larabci, balle kuma ya je ya zauna gaban wasu malaman ya ci gaba. Izan a ilmul arabiya muna da ilimi biyu: ilmun nah a ƙarƙashin matnul ajurrumiyya, ilmu sarf a ƙarƙashin littafin Tuhfatul Atfal fi bayani haqa'iqil af'al na maulanmu Sheikh Ibrahim Yas radiyallahu anhu. Sai ilmomi guda uku ko huɗu waɗanda da yawa malamai sukan kira su da suna ad-daruriyat min ulumiddin, ilmomin addinin da yake dole ne ga duk musulmi ya san su. Na farko daga cikinsu shine mene? Ilmu tauhid. Na biyu daga cikinsu ilmul fiqh. Na uku daga cikinsu ilmu tasawuf. Wasu na kiran shi da suna ilmu tazkiya, wasu na kiran shi da suna ilmul akhlaq, wasu na kiran shi da suna ilmul ihsan, duk dai abu ɗaya ne. Ilmomin nan guda uku da yawa malamai suna kiransu da suna ad-daruriyat min ulumiddin. Baya halasta ga musulmi baligi ya zama bai san su ba, bai da asasiyat ɗinsu. Wanda wa'annan ilmomin guda uku babban malami al'allama Abdulwahid ibn Ashir ya haɗa su, ya nazzama su a waƙa yadda yara za su haddace, a littafin da ya kira shi da suna Al-Murshidul Mu'in fi Daruri min Ulumiddin, wanda ake ikhtisari ake kiran shi da suna Manzumatu ibn Ashir ko Matnu ibn Ashir. Wanda a matsayinka na musulmi wanda bai da shirin ya zama malami mai magana da sunan addini, da a ce a littattafan musulunci ba abin da ya karanta sai wannan littafin ya ishe shi. Da a ce za a shirya daura na karatun addini, ana neman littafi ɗaya da zai wadatar, zai wahala ka samu littafin da zai wadatar kamar wannan. Littafi ne mai matuƙar mahimmancin gaske wanda za mu karanta shi a wato bayan mun gama littafin farko da na biyu, wanda zai iya yiwuwa karatun nasa zai kasance a garin Kumashi insha Allah. Littafin farko da za mu karanta shine Ajurrumiya, wanda yake nan ya daure ya bi mu da kyau a karanta littafin daga farko zuwa ƙarke da shi. Albarkan karatu yana da alaƙa da koyan karatu daga farkonsa zuwa ƙarkensa a gaban wanda shi ma ya karanta, a gaban malami. Daga cikin bala'o'in da muke fama da shi yanzu shine ɗaliban ilimi da yawa sukan wadata da su buɗe littafi su karanta, su ba kansu shaidan sun gane, sannan kuma su zo su ce a zo za su koyar da littafin. Ko an fahimce ni? Shi da kanshi ya buɗe littafin ya karanta, kuma zuciyarsa ko shaiɗan ya ba shi certificate ɗin ya gane, kuma yake kiran mutane su zo ya koya musu. Kaga kamata ya ce musu su ma su je su karanta kamar yadda ya karanta. Ya za a yi baka koya baka koyar? Baya halasta ga wanda bai koya ba ya zauna ya koyar. In dai da kanka ka koya, to ka ba mutane shawara su ma je da kansu koya. Amma baka koya ba kuma ka zauna ka koyar. So da yana da kyau kafin ka je ka zauna wajen mutum ka ɗauki karatu, ka tabbatar ma cewa abin da yake koya maka shi ma ya taɓa zuwa an biya mai.
Wanda babban shaidan hakan ya shekaru kaza, shekara 10, shekara kaza yana lizimtan malam wani, ko ba shi zauren wane, ba shi zauren wane.